Bismillahir Rahmanir Rahim. Tubalin Toka kashi na 54. Duk wanda ya kalli Ikram sai ya ƙara kallo ita da twins ɗinta, ba ƙaramin kyawu suka zuba ba. Dan shiga ta kece ne suka suna fitar da ƙamshi ta ko'ina. Galile ta sha mai ƙunshi tun daga Abuja ta zo ta zizara mata. Mai kyan gaske. Shi kansa mai hoto tun daga Abuja zo ɗaukar mai jego da 'yan suna. Ba ƙaramin suna aka yi ba, duk da cewa a ƙauye aka yi sa, amma an kashe kuɗi don ko abincin suna ordering nasa aka yi daga Kano. Serve yourself ne aka yi, an yi ciye-ciye da lashe-lashe, kowa sai da ya shaida ya zo sunan twins sannan taro ya watse. Tsaye yake cikin ɗaki yana kai kawo don ya sanya wa ransa bai barin Wudil sai ya ga Ikram. Jin motsin Abba alamar zai shigo ɗaki, ya koma saman katifa ya kwanta lif kamar mai bacci. Ana jin Abba duk ya gama abubuwan da yake ya kwanta shi ma. Few minutes da kwanciyar Abba ya miƙe cikin sanda. Ya sanya slippers a kafafunsa ya fice daga ɗakin. A hankali yake taka a cikin tsakar gidan kasancewar kowa yana ɗaki. Hirar Safna kawai kake ji sama-sama da Inna. Ikram ce ta fito riƙe da buta a hannunta za ta zaga toilet. Daga ita sai 'yan rigar bacci daidai gwiwa, sai zanin da ta sanya a saman rigar har ƙirjinta. Kanta ɗaure da ɗan kwali, hannunta riƙe da hasken torchlight. Jin kamar ana binta a baya ya sanya tsoro ya shiga ranta. Har ta shige toilet ɗin ta fito a tsorace take za ta shiga ɗaki kenan aka mata wani irin jawowa da ƙarfi. Bata sauka ko ina ba sai saman jikinsa. Sanya hannunsa ya toshe mata baki. Ikram da ke a matuƙar tsorace. Torchlight ɗin hannunta tana ta faɗi ƙasa ta ɗauke duhu. Duhu ne ya gauraye tsakar gida, numfashinta ne ya soma ƙoƙarin ƙwacewa. Saboda tsabar tsananin tsoro da ta samu kanta a ciki. Saboda tsabar firgici ko ƙamshinsa bata tantance ba. Jikinta ne ya ɗauki tsuma, wani irin tsoro mai ƙarfi ya ziyarce ta. Bayan gida ya shiga da ita, an sassauta riƙon da ya mata yi ba tare da ya saka mata baki ba. Ya juyo da ita suka zama na suna fuskantar juna. Idanunta ta zaro waje tana mai sake kallon sa cike da ɓacin rai. Fuskar ta a tamke. Duka hannunsa ta shiga yi da ke saman bakinta da hannunta ɗaya tana gunguni alamar ya sake ta. Take masa kafa ta da kafar ta rintsa idanunsa jin zafin yadda take taka masa ƙafafu. Ƙara manna ta yi jikin bango cikin ƙasa-ƙasa da murya ce, "Please Ikram, ki tsaya mai magana, please Nur." Akram ya faɗa cikin sanyin murya. Harara take doka masa kamar idanunta za su faɗo. Sake mata baki a hankali yana mai ƙara kyakkyawar fuskar ta kallo. Wani sanyi da nutsuwa na ratsa zuciyarsa na ganin ta kawai da tamkar ya haɗiye ta haka yake ji don so. Har lokacin idanunsa haɗe yana cikin nata, cikin ɓacin rai ta ce, "Malam, sake min hannuna. Me kake nema a wajena kuma?" Ɗaura hannunsa akan laɓanta cikin ƙasa-ƙasa da murya ya ce, "Ki daina ɗaga murya kar a ji mu, please." Cikin murya mai rauni Akram ya ce, "Please Nur, ki haƙuri ki amince na maida ki ɗaki, please Nur. Ina son ki. Please ki bani second chance na rayuwa da keke da 'ya'yana." Murmushin gefen baki Ikram da cikin dakakkiyar murya ta ce, "Never, ba zan taɓa dawowa ba. Idan akwai wannan ma a cikin ranka tun wuri ka gaggawa cire sa. Ka sake min hannuna malam ko na tara maka jama'a. Let me go." Ikram ta faɗa tana kishi ne ƙwace hannunta, ganin bai da niyyar sakinta ya kafe ta da fitinannun idanunsa. Sauke idanunsa ya kan hannunta da ke ɗauke da red henna wanda ya matuƙar ɗaukar hankalinsa. A hankali ya ƙara kama hannunta cikin nasa yana murzawa a hankali. Yana kallon ta da bayan idanunsa tun daga saman ta har ƙasan ta ce, "Lallen ki yayi kyau, ke ma kin kyau, I miss you Nur. I beg Nur, ki amince na maida ki ɗakin ki. I beg you." Ikram da fuskar take tamke cike da haushinsa gami da tsanarsa da ta lulluɓe ta, buɗe bakin ta cikin ɗaga murya za ta zinduma ihu. Haɗe da kurma ƙara, laɓan soje guda ya haɗe tare da kamo tongue ɗinta ya shiga sucking laɓanta. Dukan chest ɗinsa Ikram take cikin zafin rai tana taka masa leg duk dan ya sake ta, amma kamar tana da dutse. Sake matse ta yi tare da kama laɓanta sosai, ya turo tongue ɗinsa cikin bakinta yana jujjuya harshensa a cikin bakinta. Duk yadda ta so ta guntse bakinta ta kasa. Tsotson laɓanta yake na musamman wanda ya mugun kashe mata jiki laƙwas har tana neman zubewa wajen, ya tallabo ta da kyawu. A hankali buɗe idanunsa da suka canza launi ya ɗan zame laɓansa da ke saman nata yana kallon yadda pink lips ɗinta suka jike da saliva ɗinsa suna shining. Ba tare da ya bari ta yi magana ba ya ƙara kama laɓanta yadda yake tura hannunsa cikin rigarta har ya samu nasarar zame zanin jikinta. Ƙato ajiyar zuciya ya saki lokaci da hannunsa ya sauka akan breast ɗinta wanda suka tsaya ƙyam kamar za su tsole masa idanu. A hankali yake murza su. Mutsu mutsu Ikram ta shiga jin yadda yake murza mata breast tamkar zai shiɗe. Haka take ji yadda yake yana yamutsa mata breast. Da sauri ya ƙara kama bakinta, wani irin daɗin yake ji wanda yana jin tamkar yayi hauka. Dan ba ƙaramin kewo ta yi ba. Hawaye idanunsa ke fidda a hankali dan tabbas ya yarda akan Ikram ya zama mahaukaci. Ita ɗin ma hawaye take zubarwa ganin yadda yake neman ta ta ƙarfi, gashi ƙato guda ta kasa ƙwace kanta. Kuma ita ɗin ba matarsa bace ba, yana aikata haramun da ita. Dama mai hali bai barin halinsa ai, dama ta san jikinta yake so, cewar Ikram cikin zuciyarta. Da ƙyar ta janyo kuzarinta da ƙarfi ta ƙwace kanta, cikin kuka ta kwasa da gudu tana cewa, "I hate you Akram." Ko zanta dai balle tuntuni bata bi ta kai ba bare kuma dan kwalinta.
Ta danna cikin gida da gudu tana kuka. Safna da ke zaune har da Inna sai dai ganin ta suka yi ta faɗo kamar an jeho ta tana haki. A tare suka miƙe suna tambaya ta ciwo. Lafiyar ki Ikram, me yake faruwa muka ganki a haka? Kuka Ikram kawai take, ta kasa magana, sai takurewa ta da jikinta yana rawa, ga wani zugi da bratsanta yake mata. Gabar rigarta duk ya ɓaci da ruwan nono. Inna ta ce, "Bakin gamo kika yi ne? Yau ni na shige su. Yau ina zanin nata da kallabin nata na ganta haka tinkin tinkirin? Mai zan gani haka? Ki magana yan nan, ina zanin ki da torchlight ita?" Kishi shekar kuka ta ce, "Suna waje na watsar." Yau ni na ga ikon Allah, gamo kika yi ne? Ikram da jikinta ke ruwa jinjina kai kawai take yi tana kuka, tana ciccile jajayen idanunta. Inna ta ce, "Ni dai kam gidan nan babu ira'izai, ke dai ki ce duhu ya burkita ki fatali da kayan kamar mai iska. Kuma dai su ne ke damun ki ne Ikram?" Ikram da ke kuka ta ɗaki ganin Inna na neman zance da ita. Safna Inna ta kalla ta ce da su, "Ku fita ku kwaso mata kayanta. Tab, wallahi ma tsoro muke ji." Daidai Inna ta da su su ɗauko fiyar suka ƙi. Tashi da kanta Inna ta fita tana ɗan surutai, tana tafiya tana bin zanin Ikram da ɗan kwalinta da Akram ya fatali da su. Ta kwaso ta dawo ɗaki cike da mamaki, ikon Allah. Tun gudu Ikram da ƙyar lallaɓa ya shige ɗaki cike da kasala da mugun sha'awa da ke ɗibarsa. Dan shi mugun mabuƙaci ne, shi sa yake bin mata tun karin farko, duk da cewa suke kawo kansu. Da ƙyar samu bacci ya ɗauke su duk lokaci ɗaya marasa ta ɗaure ga furucin Ikram da ke masa yawo a brain ɗinsa. San baya iya controlling kansa akan ta. Lokaci ɗaya haushin kansa ya rufe sa. To a shigar da safe ko da yadda ya so ganin Ikram bai samu damar hakan ba. Sai dai ya ga twins sannan suka ɗauki hanyar Abuja su duka, aka bar Ikram na ci gaba da wankan jego wajen Inna. Wannan kenan. To bayan sati ɗaya da suna Ikram, Akram ya maka Kara a kotu kan ta yi yunƙurin kashe masa mahaifi. Har ta yi sanadiyar mutuwar ƙaninsa matashin saurayi. Don cimma burinta na ganin cewa na ganin bayan Abba. Lokacin da iyayen Kara suka samu labari an maka ta a kotu, dama tun da aka ɗaure ta suke neman a ba su belinta, ba a ba su ba. Don haka sai suka sama mata lauya. Fafatawa ake tsakanin lauyoyi akan shari'a. Kwanan su biyu suna zariyar kotu idan lauya Akram ya zage wajen fiddo shaidu har da ta aika wa Ikram matar Akram har cikin gida da wuƙa. Likitoci da suka duba Ikram ranar su suka ba da ƙwaƙwarar shaida tabbas an kawo ta cikin jini da wuƙa a cikinta, yayin da su kuma suka ceto rayuwarta da ƙyar. Yau dai za a yi zaman da ake tunanin shine zama na ƙarshe, yayin da lauyan Kara ya zo da hujjojinsa, dama shi ya buƙaci a basa dama, wannan dalilin ya sanya aka ɗaga shari'ar. Kotu. A zaman kotun yau din, kotu ta cika makil da mutane yayin da iyayen Kara ke gefe, su Akram na gefe, duk da mami na cike da tsoro da fargaba, hakan bai hana ta zuwa ba, ita da Fauziya. Duka iyalan Abba sun samu halartar kotu. Baba ma bai kasa a gwiwa ba, ya zo shi da mama ganin yadda shari'ar za ta ƙare. Nawab ba a bar sa a baya ba, ya zo wadda tunda aka fara shari'a yake zuwa. Fito da Kara aka yi wanda hannunta ke ɗaure da handcuff, idanunta jajir, gashin kanta ya ɗan watsa, kallo ɗaya zaka mata ka san bata cikin natsuwarta. Yan kotun take bi da kallo, inda ta mai da hankalinta kan Abba, tana wani irin huci tamkar za ta yi kukan kura a kansa. Bayan manya-manyan shaidun da lauyan Karam ya ba da a bisa binciken da ya, kotu ta tabbatar da cewa Kara na da matsalar ƙwaƙwalwa don tun tana karama take fama da ciwo. Bayan an kira mahaifinta da likitan da ke duba ta, wani dalilin ya sanya likitoci lokacin da take haukan Akram ya yi aure iyayenta suka bata magani, wadda bayan fitar su ta tilasta masa sai samkara bata shan duk wani magunguna da ake bata. Bincike ya nuna hakan saboda ciwo jefi-jefi yake taso mata. Bayan tara hujjoji, alkali ya ba da umarnin a wuce da Kara gidan mahaukata. Duk ranar ta warke ana iya ɗaga kes ɗin domin ba a yafe kes ɗin kisa. Akram ko shi da Nawab ba su mamakin jin cewa bata da hankali ba, dan dama abokansa da yawa sun sha faɗa masa, amma ya kasa yadda. Ya fi barin hakan kishi gare ta mai yawa. Ashe abin ya wuce tunaninsa. Kara ko jin cewa za a ci gaba da shari'a ko da ta warke, ta sheƙe da wata irin dariya cikin ɗaga murya ta ce, "Kuna wasa da ni, kuna tunanin cewa zan tsaya ne a yanke min hukuncin kisa? Ba ku da hankali, har kai alƙalin." Likitocin asibitin mahaukata suka kama ta tana turjewa tana dirarraku. Cikin ɗaga murya ta ce, "I will be back to you, Akram. You will never defeat me. You must marry me by force. Sai kai regretting abin da kai min love. Kai kuma Muntari, kai da matarka da ta cinye min kuɗi." Ai sai nan da nan Kara ta ƙwace ta da mugun ƙarfi, ta kukan kura kan mami ta shaƙe mata wuya. Ta cikin zafin da ce, "Wannan kashedi na nake maki, kafin na fito ki nemo min kuɗi na, ko kuma nemo bin naki to hell, Mrs. Muntari, ke da wannan yar koren yar taki." Da ƙarfi ake jan Kara dan ta ki sakin wuyan mami da ke kakarin azaba. Watsar da mutane kawai Kara take duk wanda ya kai mata damƙa da wani ƙarfi gare ta. Idanunta waje wajen da suka yi jaje tana kallon mami ido cikin ido. Da rashin imani wata irin fusgowa ya mata ya wurga ta, bata sauka a ko ina ba sai can kujerar alƙali wanda ya jima da sauka. Sosai ta bugu sakamakon cillin da Akram ya da ita. Kafe sai da idanunta ta tana haki a hankali a hankali ta furta, "I will be back to this. I will be back. This is just the beginning, Akram."
Jabir ne ya kama mami da ke tare kamar za ta shiɗe, idanunta sun farfito waje sun yi jajir, da ƙyar take fidda numfashinta da ke barazanar ɗaukewa sakamakon azabar makara da ta sha, yayin da su mama da Baba Iro ke jira mata sannu da momi, sai Jabir da ke tarbe da ita. Wuyanta ko saboda tsabar matsa yayi jawur. Abba da Akram ko wuce ta suka cike da takaici game da bakin ciki, don ko magana Abba ya kasa domin jin abin kunya da mami ta bayan babu abin da ta rasa, amma kan bai hana kuɗin Kara tsole mata idanu ba. Bangaren Akram ma sai yanzu ya gane dalilin mami na tursasa masa daga baya kan dole sai ya auri Kara. Ashe kuɗaɗen ta take amshewa tana tada kasuwancinta, wanda yanzu ya kusan mamaye Najeriya baki ɗaya. Mami kuwa a jikinta mugun sanyi ganin kotu ganin wata kanta su Abba ba su ba, a hankali take fidda wasu hawaye ganin yadda Muntari da ɗanta mafi soyayya a gare ta suka juya mata baya lokaci ɗaya. Jin duniya ta makwanci cike da tsanar shigowar Ikram rayuwarsu, dan har yau tana ganin cewa Ikram ce ta rusa mata farin cikinta, ta kasa ɗora wa kanta laifinta. Fauziya ce ke ƙoƙarin balle murfin mota ta shiga ciki a sanye. Abba da ransa ke matuƙar ɓace mai dokan kallonsa kanta. Sai lokacin ya samu bakin magana dan takaicin mami ya hana, ya ce, "Gidan uban wa zaki bi mu kike ƙoƙarin shiga min mota?" Fauziya da ke tsaye cikin tana mugun rawa har da labanta sakamakon kallon da Abba ke watsa mata ce, "Gida babu inda zaki bi mu, ki wuce gidan mijinki tun kafin na bata miki rai. Duk wani iskanci da ke ake haddasa shi, ki fito daga gidan mijinki ki zo gidana dan tada wa 'yar uwana hankali. Fauziya, dan tada 'yar dan uwana hankali ko 'yar uwarki wadda baki da kamarta. Kin ji kunya, shashashar banza da wofi. Matsa daga jikin motata, babu gidan uban da zaki bi mu." Fauziya da ke raba tana ciccin idanu, Abba ya ce, "Baki ji mai nace ba ne ba, ko sai na ballake ne?" Abba ya faɗa a tsawace cikin kuka. Fauziya ta ce, "Abban Irfan ya sake ni." Wani shock Abba ya jin furucin Fauziya, cikin ɓacin rai ya ce, "Hakan ya daidai, ya miki kyau Fauziya. Sai ki zo ki buɗe ɗaki ki fara zawarci. Alhamdulillah, tunda ba Ikram ce kaɗai ke zawarci ba, har da ke." Mami da za ta shige mota Abba ya ce, "Asiya, kin ga abin da kika jawo yayanki ko? Baki ɗaya wanda ke daure wa ƙugun iskanci yanzu ba su da aure. Sun da ƙarƙashin ki, sai ki ci gaba da zama da su kina ɗaura su akan turbar da ke so. I wish ni ma inna ta bari na furta abin da ke cikin raina. Kin ga sai ki ci gaba da zawarcin tare da su, mutuniyar banza da wofi." Abba ya faɗa game da shigewa mota. Mami da ke gefe kuka kawai take ita da Fauziya. Su ba sauran yaran ba ƙaramin sanyi jikin su ba. To a matuƙar gajiya shigo cikin gida, Nawab na biye da shi a baya. Saman kujera ya faɗa game da lumshe gajiyayyun idanunsa. Ya dafe kansa da hannunsa da yake mugun sara masa. Wani abu mai ɗaci na masa yawo a cikin zuciya. Abubuwa da yawa na masa kai kawo a cikin ƙwaƙwalwa ganin cewa ya sha tarayya da mahaukaciya bai sani ba. Babu abin da ya fi ƙona masa rai sai jin mami har wasu kuɗi ta amsa a wajen Kara, wanda bai san ko nawa ba ne ba. Nawab da ke tsaye wajen dining yana haɗa a kofi ya ce, "Finally mun gama da case ɗin Kara, thank God. Ko ba komai mun samu nasara, an kai ta gidan mahaukata." Akram da ke zaune saman sofa ba tare da ya tanka masa ba ya ƙaraso cikin falon riƙe da mug yana yan dariya. Nawaf ya ce, "Ai da ma wallahi na sha faɗa ma yarinyar nan kamar ba ta da hankali, amma baka yarda da ni ba. A gaban idanuna a New York sanda muke karatu ta kashe yarinyar nan wadda ke shishige maka, wadda aka dinga nema aka rasa. Na faɗa ma lokacin amma baka yarda ba. Ni kuma tsoro lokacin yana na faɗa wa hukuma." Nawab ya faɗa yana miƙa wa Akram mug na kofi. Jaja idanunsa Akram ya ɗago ya miƙa hannunsa ya amshi mug ɗin ya furta, "Thank you." Cikin sanyin murya a hankali yake zagaye hannunsa saman mug ɗin ya ciza leɓɓansa na ƙasa. Nawaf ya ce, "Yaya, please ka rage wannan damuwar, kana haifa wa kanka matsala. I'm sure Ikram za ta dawo maka, but sai ka yi haƙuri. Ka daina sanya wa zuciyarka abu har ya ma illa." Dan zuba masa rinannin idanunsa Akram ya ce, "Dole na damu, baki ɗaya Nur ba ta saurara na. Duk iya bakin ƙoƙari na shi nake ganin cewa dan ganin cewa ta damu don mu fara new life. Ta zan samu kwanciyar hankali kan iyali na rabe? Nawaf, dole na damu. Ikram ta kasa gane irin son da nake mata. Ina son ta, Nawaf." Akram ya faɗa game da ajiye mug ɗin hannunsa yana goge hawayen idanunsa. Ya ci gaba da cewa, "Ban taɓa neman abin da ke ban wahala a duniya ba kamar soyayyar Nur da amincewarta ba. Ta dawo gidana sosai nake ganin tsanata a cikin idanunta, Nawaf. Ba za ka gane how I feel ba." Akram ya faɗa su yaran hawaye yana wanke masa fuska. Hannu ya sanya yana goge hawayen kan fuskarsa. Miƙewa Nawaf ya dawo kusa da shi ya zauna ya ce, "Komai zai iya canzawa Akram, ka ci gaba da binta a hankali, amma dole ka rage wannan damuwa. Ka ci gaba da facing nata a hankali kamar yadda kowane saurayi yake farkon crushing kan mace har ka samu ta amince da soyayyarka. Domin sanda za ta amince da kai ma ba za ka sani ba." A yi sure hakan zai yi? Eh mana, Jim Akram ya can kuma ya ce, "The problem is ba ta saurara na, balle hakan ma ya kasance." Ka ji ka da wani zance, yanzu dai ka bar komai a hannu, zan ɗaura ka akan hanya. Tunda kai ka saba mata ke crushing kanka. Dan turo baki Akram ya ce, "Gashi kuma finally na samu mai bani wahala, and I'm not used to it ba." Dariya Nawaf yake ce, "Wallahi Allah ne ya kama ka." Fillo kujera Akram ya ɗauka yana maka masa yana dariya, ransa ɓace ya sama. Nawab na biye da shi yana cewa, "Ya haka? I'm sorry yaya."
To a ɓangaren mami, ko da suka dawo gida, sai da aka kira mata doctor duba ta saboda wuyanta ya riƙe sakamakon azabar shaka da ta sha. Abin tsaye da wuya aka daura mata tare da bata magungunan ciwon jiki da na shafa ma wuyan dan ya dan saki. Jabir ne tsaye a kanta aka yi komai, wanda daga Abba har Akram babu wanda ya leko ta. Wannan kenan. To Ikram da Babies babu abin da suka rasa, wankan da take hankalin ta kwance, kullum Babies ƙara wayo suke da kyawu. Ta da saura kwana 2 ta gama wankan, inda ke haɗa kayanta, wanda Ikram bata san haɗa kayan menene ba, sai dai ta ji innan na sallama da mutanen ƙauyen, har tana cewa ita da zuwa Wudil sai kuma wata hidima ko kuma ziyara. Inna ce ta shigo ɗaki lokacin Ikram bata daɗe da fitowa daga wanka ba, ta ce, "Ikram, kin haɗa kayan yaran nan kuwa?" "Yanzu zan haɗa. Ki da jiki da tun jiya nake fama da ke ki haɗa kayan nan, amma har yanzu baki haɗa kayan ba. So da sanyi sanyi kike yi, sai ka ce ba ke ce kika nemi sakin da kanki ba." Shi ko Muntari yayi uwa ya makarbiya, ai wallahi yayi tsiya. Kaɗan ya rage ban masa Allah ya isa ba da ya raba auren nan ba. Ham, Ikram ta ce tana haɗa kayan yara. Inna ta ce, "Faɗi ta cikin ki kar ta kashe ki wallahi. Kin dai rashin miji mai kyawu, mai jini a jika, matashi son kowa, dan wallahi duk wacce ta samu jika na mai sunan Malam ta yi sa'a. Kin ta cizon yatsa kenan. Allah ya kyauta ne ya cizon yatsa dan na rabu da Akram. Allah ma ya kiyaye, ina ruwana da kyansa. Sansa ke bana yi kuma ko me gare sa, tunda ban san sa bana san sa. Dama wata wainar ba ta waki ba, kuma kowa ya gan mu ya san waye asara tsakanin ni da shi wallahi." A lalle Ikram, faɗi ta cikin ki, ai ban hana ki ba tunda kin kawo ƙarfi namiji kamar Akram in girma na rarrafawa yana roƙon ki ki so sa, amma kika ki. Eh lalle kin isa wallahi, na ta faɗa tana kunna rediyo. Can kuma ta ce, "Amma fa mai sunan Malam shi ma mugu ne, yayi mai isar sa. Allah ne ya takaita da yanzu kin tafi barzahu don kololin azaba da kika dinga faɗawa. Faɗa cewa ya miki kamar ba zai yi ba. Allah ne ya kama sa dare ɗaya. Shi ni na marasa bayan wa zambi sanya ni tsakiya kamar wata alƙali." Ikram da ke jin inna na ta magana ta goyi bayan wannan, ta goyi bayan wannan, haka dai har Ikram ta gama haɗa kayan su tsaf. To a shekara tun da safe suka shirya ita da Baby, sun yi kyawu har sun gaji. Wanda ya kalle su ya ƙara. Inna ta ce ta ɗauki Afnan, Ikram na ɗauke da Afra. Tana sanye cikin zumbuleliyar hijab ɗinta brown mai maɗauri ta baya da hannu, wanda ta ƙara fito da haskenta. Ta yi wani irin kyawu, masha Allah, kamar ba ita ta haifi twins ɗin ba. Abba ne ya aiko da mota aka ɗauke su, suka ɗauki hanyar Kano. Cike da mamaki Ikram take, sai dai ba damar magana dan inna bata bata damar tambayar ta ba. Saboda gudu da direba yake yi, ba su wani jima ba suka iso Kano. Railway quarters Ikram ta ga sun nufa, mamaki ne ƙara rufe ta cikin layin. Direba ya kunna hancin motarsa. Unguwar Rairas take da tafka tafkan gidaje. A daidai wani tafkeken gidan direban ke hon, mai gadi ya taso ya wangale musu gate. Gida ne sama da ƙasa mai flat 5 a cikin sa. Tsarin gidan kamar estate ne, ba kowane gida ba ne ba sai gidan da Abba ya fara ginawa tun kafin ya kwanta ciwo. A cewar sa family house ne ya gina wanda har da Baba Iro zai zauna, wanda ta dalilin gidan ya ƙara kwanakin zuwan sa Kano na farko lokacin siyan filin. Da idanu Ikram ke bin gidan da kallo, dan ba ƙaramin ƙayataccen gida gini Abba ya ƙera ba. A hankali ta buɗe ƙofar motar ta sauko rungume da Afra bisa kafaɗarta. Haka gida da shigowar motar sa Abba wai kuwa tana kallon motar ta daidaita fakin ɗinta ita da inna. Akram ne ya fito duk da irin ciwon da ya, amma hakan bai sanya jikinsa ya sauya ba, sai babban haske da ya, wanda hakan ta faru ne sakamakon duk wasu kyan kayan mayen da ya daina sha, ya dawo natural Akram. Yana sanye cikin half jumper white and blue color, ya yi kyau har ya gaji, sajen fuskar sa kam ya kwanta lubdub, baki sai da shi. Red lips ɗinsa ya ƙara fitowa. Kanta ɗan ɗago ta kalle sa game da kawar da kanta can gefe, ta ƙarasa wajen sa Abba. Ta gaishe suka amsa fuskar sa a sake. Sake rungume ta Safna suka yi tare da amshi Afra. Akram ko kafe ta yi da bayan idanunsa yana kallon ta, dan ba ƙaramin kyawu ta masa ba. Sosai ta tafi da shi. Ƙarasawa ya wajen inna gami da gaishe ta amsa. Ya miƙa hannu ya amshi Afnan da ke hannunta, yana kallon yarinya yadda ta ƙara wayo ita da 'yar uwarta da ke hannun Safnan. A hankali ya sakar mata fiƙa kumatu tare da ɗaura ta a saman kafaɗarsa. Har lokacin ya kasa ɗauke idanunsa kan Ikram, ji yake tamkar ya ƙarasa ya bata kyakkyawan hug. Ya Umar ne dan hancin motarsa tare da su Umma da Baba har da Jidda. Bakin motar sai gyara suka sako da sauri. Ikram ta je wajen mama ta gaishe ta da baba, wanda ya amsa mata ciki ciki dan haushin ta yake ji kan hukuncin da ta yanke cike da rashin kunya gaban mutane. Sosai jikin Ikram ya sanyi ganin ko kallon ta baba baya sanyi, idanunta ne suka ciko da ruwan hawaye. A tare suka ɗunguma zuwa cikin gidan. Sashen inda aka fara shiga, wanda ya sha kayan more rayuwa, babu abin da babu. Daga nan aka yi sashen baba. Sam Ikram bata so hakan ba, dan ta so su yi zaman su gidansu, su jira har lokacin da Allah zai buɗa mata ita da ya Umar su nasu gidan na kece ni kamar yadda take mafarki. To a ɓangaren ya Umar ma hakan ta kasance, ya so a ce gidansa da yake gina su baba suka yi haƙuri har ya gama su tare a can, sai dai kuma bai samu fuskar yin magana ba wajen baba, dan tun wuri ya taka masa birki. Sosai flat ɗinsu suka haɗu. Ɗakin Ikram ya so ya fi na kowa kyawu, dan sosai Abba ya zuba mata kayan more rayuwa wanda ko 'ya'yansa ba zai zuba kamar su ba, ita da twins. Haka suka gama zagaye gidan tsaf, babu abin da babu.
Sannan ma'aikatan gidan suka fara shigowa da kayan su. Inna da ta bi lafiyar kujera mai taushi tana cewa, "Ku bi min kaya a hankali, kar ku arasa ni." Safna ta ce, "Kai inna, duka fa kayan sawa ne." To a nan za mu tsaya, sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba. Bismillahir Rahmanir Rahim.